To, aure yana cika halittar ɗan adam. Duk wanda yake so ya cika mutum, to ya aure. Duk yanda mutum ya kai ga matsayi ko dukiya ko mulki ko tashe ko haiba da sauran abubuwa, da an ce ma bai da mata, sai ka ga kima shi ta ɗan sauka a tare da kai. Ba wani ɗan adam da ke cikar halittarsa ke cika irin wanda Allah ya azurta shi da samun aure. Sa'an nan na biyu, aure ke natsar da ɗan adam.
Cikon halatta, nitsa.
Yana samun ma ɗan adam da natsuwa, domin Allah ce litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa. Mata ta samu natsuwa da mijinta, miji ya samu natsuwa da matarsa. Sa'an nan yana kawar da cutar gafla, mantuwa da kasala. Aure na cika halittar ɗan adam na wurin kawar masa da gafla, domin yana daga cikin cutar da rashin aure ke haifarwa akwai cutar mantuwa. Shi yasa ake ganin wasu kamar mahaukata. Duk mutumin da Allah ya jarrabai ya kai lokacin aure bai yi ba, to an so duk sati ya dinga zuwa asibiti ana masa allurai, ana ba shi wasu ƙwayoyi, saboda da su zai harhaɗa a samu setin rayuwar shi.
Na'am, akram.
Amma wanda ya aure yana samun cikar kamala ta dalilin wannan auren nashi. Daga cikin alkhairan da aure ke haifarwa akwai zuriya. Yanzu wannan auren da muka zo, matar da Allah subhanahu ta'ala ya bata ciki, bata jin kunya ta zo gidansu, ba ta jin kunya ta je gidan iyayen mijinta, ba ta jin kunya ta fito waje, saboda mai ta dalilin aure aka samu cikin. Amma ko 'yar shugaban ƙasa ce Allah ya jarabce ta da cikin shege, Allah ya kiyaye, kar a ce za a kiran ƙarin bayani, Allah ya kiyaye. Ko 'yar shugaban ƙasa ce aka ce an samu ciki ba ta hanyar aure ba, to shigar ta cikin jama'a za ka samu cikin damuwa da ɗarɗar da rashin kwanciyar hankali da nutsuwa. Sa'an nan aure rufin asiri ne, domin Allah ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su matan tufafi ne a gare mu, mu ma mazajen tufafi ne a gare su, domin za a san wani sirrin da ko iyaye ba su san shi ba sai ta dalilin aure. Sa'an nan aure na ƙara sanya soyayya. Kaga duk wata mace da ke waje bata gabanka, saboda me? Kana da taka a gida. Duk wanda Allah ya azurta shi da samun karuwa aure, zaka ga Allah ya rage masa yawan kallon matan mutane, da yawan kallon 'ya'yan mutane, da yawan magana da matan mutane, da yawan magana da 'ya'yan mutane, saboda shi ma yana kishin kar wani ya masa magana da tashi matar, yana kishin kada wani ya tsaya tare da matarsa, to shi ma zai yi taka tsantsan wurin tsayawa da matan wasu. Kai, alkhairan da aure suka kunso ba za su kidaye ba, ballanta nasu lissafi.
So.